A tawa matsawar, abin da nake so kenan, ya za a samar wa da Ahlus Sunna malamai? Ni na san a Najeriya Ahlus Sunna ba su da malamai, amma Ahlus Sunna da yawa ba san ba su da malamai ba. Amma da za a kira wani taro a Kaduna, a ce 'yan ɗariƙa su ware can su karantar da 'yan Izala Muktasar, 'yan Izala su ware can su karantar da 'yan ɗariƙa Muktasar, daga ran nan za mu fara rena kanmu. Da za a zuwa fara magana Faculty of Arabic and Islamic Studies na ABU, na BUK, na Dan Fodiyo, na Maiduguri, na Ilorin, na kaza, 'yan Izala su ware nan, 'yan ɗariƙa nan, nan ne za mu fara gane ba mu da malamai. To waɗannan ustazai da suka sa lasifika a masallatan cikin gari ba su ne malamai da ake magana. Muna maganar Bagawi ya rubuta littafi, ya za ku kuma ku iya rubuta littafi? Karkaɗe ba tsammanin ba za ka iya rubuta littafi ba, amma rubutun littafi, wani zai ce a har yanzu Ahli Sunna suna ta rubutu. Wallahi rubutun da Ahli Sunna suke a Najeriya mafi yawanci abin kunya ne. Wallahi al'azimi, ko da muguwar rawa ce gwammakin tashi. Rubutu kamar yadda zan zo in yi magana a yau, ba rubutu muke nufin kai ba, muna nufin ka yi rubutu muhaqqaq, tahqiqun masail da kuma tahqiqin ilimi, shi muke magana. Yasa sai ga wannan ɗalibi ya ce ya rubuta littafi kaza, in ka duba sai ka ga menene wannan, naƙal ne, ko kuma menene wannan, takrari ne. Barnar da ke cikin waɗanda so gabata ita ce shi ma ya je kwafo, ko kuma shi ma ya sake damɓara ta. Amma abin da muke so, muna son mu ga ilimi ne, mu ga tahqiqi, mu ga sound knowledge.